Hamida, na rantse da Allah akan ki babu wanda zan ragawa, ko da kuwa ni da karan kaina ne a kaina.
Matukar zan mallake ki, a shirye nake da na ƙetare kowace iyaka, Hamida.
Soyayyar mu ce kawai ba ta da maraba da fitowar ƙawan jaki.
Da kyau.
Saboda wancan yarinyar mai kama da siffar ungulu kake so ka ci min mutunci?
Idan kika ƙara siffanta Hamida da siffar dabba, to zan miki dabbancin.
Dakata Suraj, in har kai mafarkinka baya zama gaskiya, ni nawa mafarkin yana zama gaskiya.
Duba da irin bajintar da suka kawo muku a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, kamfanin sun shirya tsab domin kawo muku ingantattun fina-finai masu ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi.
To Siraj zai yi auren sirri da Hamida.
Wasu suna min kallon mutuniyar banza, wasu kuma suna min kallon wadda aka haifa ba ta hanyar aure ba.
Wato mu ɗin iyayenta ne, ni mahaifinta ne. Wannan kuma ita ce uwarta wacce ta shayar da ita.
Kafin na dawo gida Abba, ba irin ƙoƙarin da ban yi ba domin ganin na same ta. Amma abin ya ci tura.
Dan Allah Hamida ki gaya min. Zan iya yin komai saboda na saka ki farin ciki.
Kai, kuma ba wani ma gargaɗi akan wannan yarinyar ka daina kula ta ba ne?
To ni gaskiya babu abin da zan fasa a tafiyan.
Bajinta Sound Studio and Film Production Nigeria Limited, 'yar tsintuwa.
Dan Allah Jidda, ki bar ni in sarara dan Allah. Ba wadda take rena ni in ba Hamida ba.
Ka gaya min, menene laifina kawai dan na ce ina son ka?
Ai ko wallahi kin kwafsa. Dan ma ba ni ya zarga ba.
Amma dai abin da kake shirin yi, wata rana ba zai haifa mana ɗa mai ido ba fa.
Ga wannan kafin alƙalami ne na ₦1,000.
Kun san me ya saka na saka ku wannan aikin? Na sa ku ne saboda ina jin magana Hamida tamkar yadda nake jin maganar mahaifiyata.
Sunana Inspector Galadanci, kuma mun samu report ne akan abin da ya faru a gidanka na kisan kai da aka yi.
Dakata da Allah.
A labarin da kake samu a duniya, shin ka taba ganin iyayen boge wanda aka yi ƙarya da su domin cimma wata kafa? Ko ku a'a ka taba ganin inda aka yi zunzurutun soyayya wacce ta kai ga hallaka? 'Yar tsintuwa.
Je duk inda ya shiga kula da shi, canja masa kamanni. Ina so ko gidansa ya je kada a gane shi.
Idan ruwa ya kai ruwa, da wutar da wanda ya kunna wutar duka tafiya yake da su.
Samar da labari, shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Saminu Bajinta, wanda ya tsara labari Abubakar Ayo, wanda ya bada umarni M Sagir Di Maradona. Sai ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV.
Daga Allah ne, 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 daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikin mu.
Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi dikirin tsikar imanin mu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari. Haƙuri ba kamar mai yin haƙuri.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
Wasu mutane ne suka kawo shi asibitin nan, su biyu. Da suka kawo shi suka ajiye, suna ajiye shi suka fita daga cewa za su je su yi sallah su dawo, to tun daga nan ba su sake dawowa ba. Ya bani wayarsa ya ce na sacin nombar da ya yi saving da Anisa ‘yata. A yayin da na duba shi ne na kira ki. Ke ce Anisa?
Ni ce.
Yanzu dai me ya same shi, likita?
Ku bani hankalinku, zan yi muku bayanin abin da muka bincika muka gani.
Muna jin ka likita, nan Allah gaya mana.
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda sinadarin yake da illa a idon ɗan adam amma ba da illa a jikin fata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, me kake son ka faɗa min?
A sinadarin ya shiga idonsa kuma ya illata idon, wanda a yanzu ya taɓa ganinsa, a yayin da in ba a ɗauki mataki da wuri ba zai iya rasa idon ma gaba ɗaya.
Subhanallah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zai iya rasa ganin shi fa kake faɗa, likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ba kuka zaki ba, akwai mafita.
Menene mafita to yanzu, likita, dan Allah?
Za mu yi masa aiki. A cikin aikin da za mu yi masa, in Allah ya yarda, muna sa ran in har kun mai da hankali an yi da wuri, to za a iya ceto idonsa. Aikin yana buƙatar maƙudan kuɗi wanda aƙalla ba a kasara ba za mu buƙaci kuɗin da ya kai naira 670,000.
600,000?
Har da 70.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita, ina za mu samu wannan kuɗin mu da cin yau gagaran me yake yi bare na gobe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙuri ba kamar mai yin haƙuri daga Allah ne.
Yanzu likita, ba wani alfarma da za a iya mana a aikin nan in ya so da ka ba mu kawo kuɗin?
Ai babu wani abu da za mu iya. Taimakon da za mu yi masa na gaggawa dai mun yi masa. Amma dai abin da za a yi shine a hanzarta nemo kuɗi kawai a yi wannan aikin, saboda jinkiri ga yin wannan aikin yakan jawo babbar matsala ko ma ya rasa idon gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin wani hali, wani wace iriyar masifa da bala'i ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Hello, nurse.
Hello, Kila.
Ya kike?
Ƙalau wallahi.
Wani taimakon gaggawa nake buƙata a gare ki. Akwai wani dattijo da aka kawo wani majinyaci asibitin ku a yau.
Ba zan gane ba ai tunda ba sunan ka faɗa ba, amma wace lalura ce ke damun sa nan ne zan iya sani.
Matsalar ido.
Ok, to ba damuwa, zan bincika, amma lafiya Kila, me ke faruwa?
Ba ruwanki. Ba ta shafe ki ba. Kawai ke dai in za ki taimaka min ki taimaka min. Ina sauraron ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama. Baba, wannan waye ya maka wannan aika aika?
Daina kuka Anisa ta, daina kuka, daina kuka kin ji.
Sannu baba. Baba.
In Allah yadda wanda ya min wannan aika-aikar, shi ma Allah ba zai bar shi ba.
Wannan wace iriyar kaddara ce?
Kun ga ya kamata ku san abin yi. Bai kamata a ce ana daɗa ɓata lokaci ba, saboda Yawan lokaci da ake ja kuma yana daɗa jawowa ciwon yana daɗa ta'azzara. Da haka duk abin da za a yi a san yadda za a yi a yi aikin nan.
Wannan wace iriyar mummunar kaddara ce.
Zan taimake ki a rayuwa. Za ki je da ke za a gabatar da wannan musabaƙa. Kuma zan yi miki addu'a ki nasara.
Mafita kawai yanzu za mu nema.
Yaya, ai dole ne kuka. Ka san duk duniya ba wanda nake so sama da mahaifina. Su waye suka yi wa baba wannan abin? Kuma wallahi wannan abin duk saboda ne ya faru. Kalau-kalau baba ya fita neman min kuɗin makaranta. Shi bai ma san ma an biya min kuɗin ba. Da na faɗa mai tun da wuri an biya min, na san cewa da wannan mummunan kaddara ba za ta same shi ba.
Ina ruwan ƙaddara, wayo ko dabara ba sa sa ka guje wa ƙaddararka. Duk abin da Allah ya zai faru sai ya faru.
Ki haƙuri, ki daina kuka, Anisat.
Dole ne kuka, Maryam. Mahaifina fa yana dab da rasa idon shi.
Haka ne, amma kuka fa ba mafita ba ne.
Ni ma haka na faɗa mata.
To ko wayan nan tawa zan je na siyar.
Haba ƙanwata, wayarki ko an sayar ba za ta wuce 80,000 ba. Aƙalla ana neman kuɗi wajen 700,000 fa. Kin ga ko wayarki me za ta yi a cikin wannan sabgar?
To ni ina ganin zan je gidan kawu Sammani. Zan je in faɗa mai duk abin da yake faruwa. Kila ko zai taimake mu.
Wannan mutumin sai ka ce ba uwa ɗaya uba ɗaya suke da babanmu ba, amma samsam baya ƙaunar babanmu. Ki san saboda haka ba abin da zai taimaka da shi.
Haba yaya, ya kamata a rayuwa ka dinga yi wa mutum kyakkyawan zato. Ni zan je, kila zai taimake mu.
Da zai yi, da tun farko ya taimaka a sabgar tafiyarki.
Ƙawata, ki jira ni yanzu zan je na dawo.
Alhajin Allah, ban taɓa kallon mutum mai baƙin ciki irin wannan ba.
Ya biya mata fa kace.
Abin da ka ji na faɗa hakan yake.
Bayan da na yi tsammani ba kenan. Ba kowa yake da farashi ba.
Gaskiya ne, ba kamar yadda ka tsammanta ba ne.
Yanzu ba wata hanyar da za a bi kenan?
Magana ta gaskiya, na yi iyayina a wannan sabga.
Ban san yadda zan fahimtar da Zulaihat mun yi iya ƙoƙarinmu ba.
Alhaji, har fa aiki na na sa a hatsari, amma buƙata ba ta biya ba. Sai a tara zuwa shekara mai zuwa.
To, anya ba kuɗin suka rena ba kuwa? Kafin wata shekarar ban san halin da Zulaihat za ta shiga ba. Anya ba ka ganin kuɗin da muka bayar ne ya sake yin kaɗan?
Mun samu mutane masu taurin kai ne, domin ba magaji ta kuɗi ba.
A'a. Haba Anisa, kin fita da kuka, kin dawo da kuka, me ya faru?
Wallahi tallahi ko. Wallahi tallahi dan uwan babanmu, wallahi tallahi mutumin nan ba mutum ba ne ba. Wai fi sabilillahi in je gidan mutumin nan ba abinci fa na roƙe shi ya ba mu ba. Dan uwan shi ne uwa ɗaya uba ɗaya akan gadon asibiti ba shi da lafiya ba. Na je na ce mai ya taimaka mana da kuɗin magani, amma mutumin nan da ₦1,000 ya kaɗo ni. 1,000 ɗon 1,000.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri.
Sai da na faɗa miki kar ki je gurin mutumin nan, zuciyar Fir'auna ce da shi, amma taurin kanki sai da kika je.
Ga irin ta nan.
Ni yanzu dan Allah dan Annabi ya talla, menene mafita a cikin wannan abu? Anya ba koma zan yi gurin Malam Bala ya bani kuɗin da ya mun tayin su ba kuwa? Ai ba za mu zauna a wannan halin ba, muna cikin wani hali.
Kina ji? Kawai mu koma gurin likitan nan asibiti, mu je mu faɗa mar matsalar mu. Ina tunanin zai taimaka mana.
A'a Anisa, wannan fa ba mafita ba ne. Zo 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 nan ki ji, zo ki ji. Anisa, ki nutsu tukunna. Yanzu ki nutsu.
Amma dai kin san cewa babu yanda za a iya barin garin nan in ba babanmu a cikin wannan halin da yake ciki ko? Kuma kin san zama asibitin nan da yake yi kullum kuɗi ne. Kwanan duniya kullum sai ka biya. Magani kuɗi, gado kuɗi, ɗaki kuɗi. To yanzu fi sabilillah in ba mu tashi mun je mun nema ba, ina za mu samu? Kuma ga shi baba yana ƙoƙarin rasa idon shi.
Yanzu kina ji Anisa, tashi zaki mu tafi asibitin nan. Ba za mu rasa na Allah wanda za su taimake mu ba.
Tabbas ƙawata, ba a rasa nagari. Mu je. Tashi. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Me ya kamata ma na yi? Me ya kamata na yi? Tuna min mana, me ya kamata na yi? Tsoho, tsoho, tsoho. Hakika zan ziyarci tsohon nan yau a asibiti. Hakika yau zan ziyarci tsoho a asibiti.
Eh, ya ne ina kiran ki a waya ba za ki ɗaga min waya ba?
Ina tare da babban likita ne, ba zai in ɗaga maka waya ba kila, ka dinga yi min uzuri.
Shikenan. Yanzu ya ake ciki?
Kila, wai me yake faruwa ne? Ka san fa bana son matsala.
Matsala? Ke ce a cikin matsala, kuma ke kika santa. In za ki gaya min ki gaya min. In ko ba za ki gaya min ba, to tabbas zan saka ki a cikin matsala.
Kila, ka yi haƙuri, idan ka shiga ka miƙe hannun hagunka, ɗaki na farko shine. I'm sorry.
Kin taimaki kanki. Yara in wuce.
Wane ne? Anisa, kun dawo ne? Talle!
Tsoho.
Eh, wane ne?
Ka gane da wa kake magana? Ka gane kuma wannan muryar?
To, bawan Allah, ban gane muryar ba. Kuma idon nawa yanzu ba gani suke ba balle in kalli wanda ya zo.
Unfortunately ba za ka sake gani ba har abada.
To waye kai?
Ni ne wadda ka sa aka yi wa rajamu. Duk da cewa na roƙe ka da Allah da Annabi, kada ka nuna ni, amma sai da ka nuna ni. A dalilinka na kwanta a asibiti, har aka tabbatar min da cewa ƙwaƙwalwata ta samu matsala.
Amma yaro, abin da na yi maka bai kai ka hukunta ni da wannan abun ba.
Ya kai ne maka kowane irin hukunci. Lokacin da nake jinya, baka taɓa zuwa ka duba ni ba. Amma ni da ke ina da imani, na fi ka imani, na fi ka sanin ya kamata. Na yi tattaki ni na zo har asibiti na visiting ɗinka.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. To Allah ka taimaka mu. Wallahi ba ka san halin da na shiga, ni da iyalina ba. Ka yi haƙuri.
Ni ma baka san a irin halin da ka jefa ni ba. Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba. Idanuwanka kawai na taɓa. Sai na kawo ƙarshen ku daga kai har iyalinka. Sai na ga bayan ku.
Daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu.
Rabbi duk rintsi kar imaninmu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari. Haƙuri ba kamar mai yin haƙuri daga Allah.